A cikin labaran ji cewa rikici ya kunno kai yayin da jam'iyyar NNPP ta kori shugaban kwamitin amintattu da ya dakatar da Kwankwaso na tsawon wata 6. Ita kuwa jam'iyyar APC ta yi watsi da jerin sunayen da aka fitar sa'o'i kaɗan bayan bayyanar sunan Nyesom Wike a majalisun yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC da kuma PDP. Layin mai ya fara mamaye Legas yayin da sauran jihohin kudu maso yamma su ma ke fuskantar matsalar saboda barayi masu lalata bututun mai. A ƙasashen ƙetare kuwa za a ji cewar harin jirage da aka kai filin jirgin sama ya yi lahani ga jiragen jigilar dakaru na ƙasar Rasha. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya. Yayin da a Kano da kewaye ake fuskantar ruwan sama. Da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Laraba 13 ga watan Safar shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani.
To bari mu fara labaran daga birnin Dabo, inda hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta sanar da cewar ta dakatar da shugaban asibitin kula da lafiyar ƙananan yara na Asiya Bayero da ke Kano bayan da aka zarge shi da rashin gudanar da shugabanci yadda ya kamata da tafiyar da aiki ba yadda aka tsara ba. Ta cikin wata sanarwa da jami'ar huda jama'a ta hukumar Samira Suleiman ta fitar, ta bayyana cewar an ɗauki matakin ne bayan doguwar tattaunawa da kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf da kuma babban sakataren zartaswa na hukumar da ke kula da asibitoci ta jihar Kano Dr. Mansur Mudi na Goda. Sanarwar ta kuma zargi dakataccen shugaban asibitin na Asiya Bayero da rashin gudanar da aiki yadda ya kamata da kuma kula da ma'aikata tare da sanya su su tafiyar da aikinsu kamar yadda aka tsara.
A wani labarin kuwa, jam'iyyar NNPP ta kori shugaban kwamitin ta na amintattu Dr. Boniface Aniebonam da wasu jami'anta na ƙasa da dama bisa zargin yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Tun da farko wani tsagin jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Aniebonam sun dakatar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Sanata Rabi'u Kwankwaso a taron da suka yi a Lagos. Sakataren kwamitin na amintattu Malam Babayo Abdullahi, wanda ya sanar da matakin, ya ce an dakatar da Kwankwaso na tsawon watanni 6 saboda wasu ayyuka da suka saɓa wa jam'iyyar. Ya kuma sanar da dakatar da kwamitin gudanar da na jam'iyyar. Amma a wani taro na daban da aka yi a Abuja wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya halarta, mai baiwa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Rob Watson ya zargi Aniebonam da samar da wani tsagi a cikin jam'iyyar, don haka ya kore shi da mambobin tawagarsa.
An samu rudani a ranar Talata yayin da sunan babban ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana a majalisar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar APC da kuma ta jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan jihar Bayelsa da za a yi ranar 11 ga watan Nuwamba. Tsohon ƙaramin ministan man fetur da Chief Timipre Sylva shine dan takarar jam'iyyar APC a zaɓen, yayin da gwamna mai ci Douye Diri, wanda ke neman sake tsayawa takara, shine dan takara na jam'iyyar PDP. A cikin jerin sunayen da aka fitar da ranar Talata, kwamitin jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana Wike a matsayin ɗaya daga cikin mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen da gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya zai jagoranta. Har ila yau dai, a farkon watan da muke ciki ne PDP ta ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓen jihar mai mutum akalla 72 ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Taraba Agbu Kefas tare da Nyesom Wike a matsayin mamba. Idan za a tunawa dai, Wike shine shugaban tawagar gwamnonin G5 na jam'iyyar PDP da suka juya wa jam'iyyar tasu baya zaɓen shugaban ƙasa na 2023.
A nan kuma shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashimu ya mayar da martani kan zargin dakatar da jagoran jam'iyyar na ƙasar Rabi'u Musa Kwankwaso. A Hashimu ya shaida manema labarai a ranar Talata cewa ba a dakatar da Kwankwaso daga jam'iyyar ba, kuma babu wani abu mai kama da haka, wanda kuma yake halartar babban taron zartarwa na jam'iyyar a Abuja. Ko da yake binciken da Arewa Rediyo ta gudanar daga baya ya tabbatar da cewa Kwankwaso ya samu wakilcin abokin takararsa na shugaban ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata Bishop Isaac Idahosa a taron jam'iyyar na birnin Abuja. A Hashim ya dage cewa Kwankwaso na da kima a cikin jam'iyyar NNPP kuma an amince da Shi a matsayin halastaccen jagora, inda ya ce zargin dakatar da shi ƙarya ce kawai da kuma ɓata masa suna.
To har yanzu dai a fagen na siyasa kuma, idan muka sake komawa jam'iyyar APC, inda jam'iyyar ta bayyana cewar ta janye sunayen da aka fitar tun da farko waɗanda ke nuna cewar an fitar da 'yan kwamitin majalisar nan ta yaƙin neman zaɓe a zaɓen gwamnoni da za a gudana a jihohin Kogi da Bayelsa da kuma jihar Imo. Jam'iyyar dai ta tabbatar da cewar ta janye waɗannan sunaye na da aka fitar. A wani sako da ya wallafa a dandalin sadarwar zamani na Twitter, sakataren tsare-tsaren jam'iyyar APC na ƙasa Muhammad Argungu ya bayyana cewar shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya amince da kafa majalisun yaƙin neman zaɓen tare da tuntuɓar kwamitin gudanarwa na ƙasa. Sai da 'yan sa'o'i kaɗan bayan fitar da jerin sunayen, jam'iyyar mai mulki ta bayyana cewar ba ta da wasu majalisun yaƙin neman zaɓe da aka kafa har yanzu, balantana ma a ce akwai sunan Nyesom Wike a cikin jerin sunayen. Idan za a iya tunawa da Wiken shine shugaban tawagar gwamnonin PDP na G5 da suka juya wa jam'iyyar tasu baya.
A dai cikin labarin na barka da asuba, an yi wani abu mai kama da wasan kwaikwayo a ranar Talata a lokacin da shugabannin ƙananan hukumomin jihar Ogun suka durƙusa suka roƙi gwamna Dapo Abiodun da ya fi musu kan takardar koke a kansa da ɗaya daga cikin ya rubuta. Shugaban ƙaramar hukumar Ijebu ta Gabas Wale Adedayo ya zargi gwamnan da riƙe kasan ƙananan hukumomi da asusun muhalli da sauran haƙoƙi na tsawon shekara 2. Shugaban ƙaramar hukumar, wanda kuma ɗan jam'iyyar APC ne, ya roƙi hukumar EFCC da ICPC da su binciki gwamnan domin samun haƙoƙinsu kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 ya tanada. To sai dai gwamnan a wata sanarwa da ya fitar ya ce bai taɓa yin katsalandan a kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba, yana mai cewa akwai kwamitin haɗin gwiwa da jami'an kasafta arzikin ƙasa da ke kula da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. To sai dai kuma a wani yanayi na janye zarge-zargen, shugabannin ƙananan hukumomin da suka haɗar da shi kansa Adedayo su mamaye ofishin gwamnan inda suka durƙusa tare da roƙon gafara.
To anan kuwa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta biya naira miliyan 825,800 a matsayin diya ga mutanen da aikin gina titin jirgin ƙasa, jirgin sama kenan na biyu zai shafa a filin jirgin sama nan Nnamdi Azikiwe da ke can birnin tarayya. Wike da ya yi magana ne a ranar Talata a birnin tarayya ta Abuja yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske dangane da wata ganawar sirri da ya da 'yan kabilar Jiwa da sauran masu ruwa da tsaki a yankin. Ministan ya bayyana cewa kuɗaɗen wanda za a shigar da su cikin kasafin kuɗi na shekarar 2024 za a biya su ne ta hannun hukumar kula da birnin tarayya Abuja domin biyan diya da kuma sake tsugunar da mutanen da aikin zai shafa. Ya ƙara da cewa a wani ɓangare na ƙarfafawa kuma za a ɗauki mutanen yankin su 12 aiki a ma'aikatar sufurin jiragen sama da kuma kula da harkokin sararin samaniya, yayin da hukumar birnin tarayya Abuja za ta ɗauki mutane 10 'yan yankin aiki.
A wani labarin kuwa, rahotanni na bayyana cewa an fara samun dogayen layukan ababen hawa a gidajen man fetur da ke jihohin Lagos da kuma Ogun, inda aka bayyana har ma da wasu ƙarin jihohi da ke yankin kudu maso yammacin ƙasar nan, inda aka bayyana. To sai dai duk da haka ba a ga dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai da ke birnin tarayya Abuja da kuma sauran jihohi da ke yankin arewa ba. To sai dai rahotanni sun bayyana cewa wasu depo-depo a jihar Lagos sun fara bayyana cewa ba su da man fetur da za su iya baiwa kwastomomi. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar man fetur Ipman Satellite Depot Akin Winde ya bayyana cewa a halin yanzu a depo-depo rumbunan ajiyar man su a halin yanzu babu mai, kuma man da ake da su kawai zai iya kai su nan da makonni 3 ne, inda ya bayyana cewa hatta kamfanin man fetur na NNPC Limited a halin yanzu shi ma rumbun ajiyar man sa a halin yanzu babu mai kamar yadda ya kamata, inda aka bayyana cewa to sakamakon yadda a halin yanzu al'umma ke cigaba da neman mai a ido rufe, a don haka ne aka fara samun dogayen layukan ababen hawa a gidajen mai da kuma yadda ake samun mutane da suke kai hare-hare suna fasa butatan mai.
A nan kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin sabon kwamitin gudanarwa na hukumar raya yankin Niger Delta NDDC. Mai magana da yawun shugaban ƙasar da Ajuri Ngelale shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata.
Sanarwar ta bayyana cewa Chidu Ebe daga jihar Delta shine zai jagoranci mambobin kwamitin su 17. Sauran mambobin sun haɗar da Samuel Ebuku daga jihar Bayelsa a matsayin manajan darakta, sai kuma Boma Iyaye daga jihar Rivers a matsayin babban darakta na mulki da kuma kula da harkokin kuɗi, da Victor Antai daga jihar Akwa Ibom a matsayin babban darakta na ayyuka da dai sauran makamantansu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Yanzu mai sauraro za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda wani hari da jiragen yaƙi mara matuƙi suka kai a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Pskov da ke arewa maso yammacin ƙasar Rasha ya lalata wasu jiragen yaƙi guda biyu na jigilar sojoji, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Rasha ya rawaito. Rahotanni sun ce jiragen yaƙin na jigilar fasinjoji sun kama da wuta a harin. Gwamnan yankin ya ce tun da farko sojoji sun daƙile harin. Ya saka bidiyon da ke nuna wata babbar gobara yayin da kuma ake jin karar fashewar wani abu. Pskov na da nisa fiye da kilomita 600 daga Ukraine, kusa da kan iyaka da Estonia. Ukraine dai bata ce tana da hannu a harin na baya-bayan nan ba, amma ba kasafai take yin tsokaci kan hare-haren da ake kaiwa cikin Rasha ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To tashin farashin man diesel na yunkurin kunno kai a daidai lokacin da hukumar hana fasa kauri ta Najeriya Custom ta bayyana cewar ta fara aiwatar da ƙarin harajin VAT a kan diesel wanda aka shigo da shi cikin ƙasar nan. Hukumar ta bayyana hakan ne a wata takarda mai ɗauke da kwanan watan 28 ga watan Yuli na shekarar 2023 da muke ciki da ta aiki ga dukkanin masu shigo da man diesel cikin Najeriya. Matakin dai ya biyo bayan aiwatar da dokar kuɗi wadda ta bayyana cewa za a fara cajin kaso 7.5 na harajin VAT a kan shigo da man diesel cikin Najeriya. Hakan dai na nufin farashin man diesel ɗin wanda ya tashin goron zabi dama tun a baya na iya kaiwa wani mataki da ba taɓa ganin irinsa ba, wanda hakan ke ƙara taɓarɓarewar halin da 'yan Najeriya da kuma masana'antu ke ciki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ba a hangi dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles Calvin Bassey ba a wasa da kungiyarsa ta Fulham ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a gasar cin kofin Carabao, inda ƙungiyar ta Fulham ta lallasa ƙungiyar ta Tottenham. Rahotanni na bayyana cewa tun farko dai dan wasan na Najeriya an ba shi jan kati a wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta fafata da Arsenal, inda aka tashi wasa ci 2-2 a ranar Asabar, inda a wasan da suka fafata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ta fara zira ƙwallo a minti na 5 ta nan dan wasa Mickey Van. To sai daga bisani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ita ma ta farke a minti na 56 ta nan dan wasanta Richarlison, inda aka je bugun da kai sai mai tsaron raga, inda ƙungiyar ta Fulham ta lallasa ƙungiyar ta Tottenham da ci 5-3.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Dala Kibiya da ke jihar Kano da kuma Katsinan Dikko za a fuskanci yanayin cida kan ma'auni na 34, yayin da birnin Kebbi a jihar Kebbi da kuma Jalingo a jihar Taraba ake sa ran za a fuskanci yanayi na zafi a kan ma'auni na 31. A kudancin Najeriya kuwa Asaba, jihar Delta da kuma Calabar Cross River za a fuskanci yanayi na cida ne a kan ma'auni na 31, sai Ikeja da ke jihar Lagos da Ogbomosho a can jihar Oyo da ake sa ran za a fuskanci yanayin cida da hadari a kan ma'auni na 30. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Dakar a ƙasar Senegal da kuma Nairobi a ƙasar Kenya ake sa ran za a fuskanci yanayi na gajimare akan ma'auni na 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 30 ga watan Agusta a shekarar 2014 ne tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Ibrahim Mantu ya jagoranci kwamitin tantancewar jam'iyyar PDP da ya tantance tsohon shugaban hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasar EFCC Malam Nuhu Ribadu, wanda aka ba shi izinin shiga zaɓen fidda gwani a ranar 11 ga watan Oktoba a jihar Adamawa. Haka kuma a irin wannan rana ta 30 ga watan Agusta a shekarar 2015, domin rage zaman kashe wando da kuma daƙile tashe-tashen hankula tsakanin matasa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, gwamnatin tarayya ta kaddamar da shirin baiwa matasa sama da 500 sana'o'in hannu. Haka zalika a ranar irin ta 30 ga watan Agustan shekarar 1991 ne a nahiyar Asiya ta tsakiya ta kasance wani ɓangare na tarayyar Soviet tun shekarar 1920.
Domin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an cewar rikici ya kunno kai yayin da jam'iyyar NNPP ta kori shugaban kwamitin amintattu da ya dakatar da Kwankwaso na tsawon watanni 6. Ita kuwa jam'iyyar APC ta yi watsi da jerin sunayen da aka fitar sa'o'i bayan bayyana sunan Wike a majalisar yaƙin neman zaɓen APC da PDP. Layin mai ya fara mamaye Lagos da sauran jihohin kudu maso yamma yayin da barayi ke lalata bututun mai. Daga ƙetare kuwa, harin da jirage suka kai a filin jirgin sama yayi lahani ga jiragen jigilar dakarun Rasha.
Giwa kin wuce tarko, giwa kin wuce tarko, karin magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ko Lawale Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Falan muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio.